Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana cewa ƙasarsa na cikin cikakken yaƙi da Amurka. Yana mai cewa halin da ake ciki na buƙatar haɗin kai tsakanin dukkan hukumomin gwamnati da al'ummar ƙasar Iran domin fuskantar ƙalubalen da ƙasar ta Iran take fuskanta daga barazanar Amurka. Pezeshkian ya ce dole ne Iran ta kasance cikin haɗin kai da daidaiton matakai, yana mai jaddada cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da yi wa al'umma hidima tare da gyara tsarin da take ganin bai dace ba. Ya kuma bayyana cewa tattalin arziki da rayuwar jama'a su ne babban fagen da Iran ke fafatawa a yanzu. Yana zargin maƙiyan ƙasar ta Iran da ƙoƙarin hana Iran ci gaba ta hanyoyi daban-daban. Dangane da yarjejeniyar fahimtar juna da Pakistan ta shiga tsakani tsakanin Iran ɗin da Amurka, shugaban ƙasar ta Iran Masoud Pezeshkian ya ce Iran ba ta yi watsi da haƙoƙinta ko muradanta ba, kuma babu wani sashe na yarjejeniyar da ya fifita Amurka kaɗai. Kalaman shugaban na zuwa ne yayin da hare-haren da Amurka da Iran ke kai wa juna suka ƙara tsananta, duk da yarjejeniyar da aka cimma a watan Yuni domin kawo ƙarshen rikicin da kuma farfaɗo da zaman lafiya. A nan wannan labarin kuma yana cewa Amurka ta ƙara faɗaɗa hare-harenta kan ƙasar Iran, inda ta kai hare-hare a sabbin larduna, ciki har da Bushehr, inda cibiyar makamashin nukiliyar farar hula ta Iran take. Rahotanni sun ce farashin ɗanyen man fetur ya yi tashin goron zabo bayan da Iran ta sake rufe mashigar ruwa ta Hormuz, yayin da Amurka kuma ta sake ƙaƙaba takunkumin ruwa kan tasoshin jiragen ruwan Iran tare da hana jiragen ruwan Iran fita. Gwamnan lardin Bushehr a ƙasar ta Iran, Muhammad Muzaffari, ya tabbatar da cewa wasu makamai masu linzami sun faɗo a birnin, yayin da a lardin gabashin Azerbaijan mutum guda ya mutu, wasu da dama kuma suka jikkata sakamakon hare-hare. Duk da ci gaba da aron gamar soja, kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya ce har yanzu ana ci gaba da musayar saƙonni tsakanin Iran da Amurka ta hannun masu shiga tsakani domin neman mafita. A nasa ɓangaren, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi kira ga ƙasashen duniya da su taimaka wajen kare zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar ruwa ta Hormuz, yana mai zargin ƙasar Iran da ƙoƙarin amfani da mashigar a matsayin makamin matsin lamba ga Amurka da duniya baki ɗaya ma. A wannan labari kuma, Andy Burnham ya zama sabon Firaministan ƙasar Birtaniya, wato Ingila, bayan ganawarsa da Sarki Charles na uku a fadar Buckingham, inda Andy Burnham ɗin ya sha alwashin kawo ƙarshen rikice-rikicen siyasa da na tattalin arziki da suka addabi ƙasar cikin shekaru 10 da suka gabata. Sabon firaministan na Birtaniya ya maye gurbin Keir Starmer, wanda aka cire daga shugabancin gwamnati bayan shekaru 2 kacal da samun gagarumar nasara a zaɓen shekara ta 2024. Andy Burnham ya ce Birtaniya na buƙatar dawo da kwanciyar hankali da kuma sabon tsarin siyasa da tattalin arziki, yana mai alkawarin aiwatar da manyan sauye-sauye cikin shekaru masu zuwa. Ya kuma bayyana cewa daga cikin matakan farko da gwamnatinsa za ta ɗauka akwai rage tsadar rayuwa, kawo ƙarshen zaman marasa matsuguni da rashin aikin yi a kan tituna, da kuma gabatar da wani shirin ci gaban ƙasa na shekaru 10. Dangane da harkokin ƙasashen waje kuwa, Andy Burnham ya ce zai ci gaba da goyon bayan Ukraine kamar yadda gwamnatin da ta gabace shi ta yi a yaƙin da Ukraine ɗin take da Rasha. Sannan Burnham zai tattauna da shugaban Amurka Trump kan batutuwan da suka shafi haɗin gwiwar Amurka da kuma ƙasar ta Birtaniya. A wannan labarin kuma, ministan albarkatun jama'a da ci gaban al'umma na ƙasar Sudan, Mutasim Ahmed Sali, ya ce yaƙin basasar da aka shafe fiye da shekaru 3 ana yi a ƙasar ta Sudan ya sauya tsarin yawan al'ummar ƙasar matuƙa. Ya bayyana cewa yaƙin ya haddasa ƙaruwar talauci, rasa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga, lalacewar muhimman ayyukan gwamnati da kuma koma baya a kasuwar aikin yi da ci gaban albarkatun ɗan adam. Rahotanni sun nuna cewa sama da mutum miliyan 11 sun rasa matsugunansu Tun bayan fara yaƙin tsakanin rundunar sojin Sudan da dakarun sa kai na RSF a watan Afrilun shekara ta 2003, yayin da dubban mutane suka tsere zuwa ƙasashe makwabta. Ministan ya ce gwamnati ta Sudan na aiki tare da Majalisar Yawan Jama'a ta ƙasa da sauran hukumomi domin ƙarfafa manufofin yawan jama'a, dawo da 'yan gudun hijira gida da kuma bunƙasa shirye-shiryen kariyar zamantakewa. Ya kuma jaddada cewa zuba jari wajen inganta rayuwar al'umma shine ginshiƙin sake gina Sudan, yana mai cewa dawo da kwanciyar hankali da bunƙasa tattalin arzikin jama'a ne zai taimaka wajen farfaɗo da ƙasar ta Sudan. A wannan labari kuma, a fanninmu na tattalin arziki, labarin yana cewa Hukumar Tarayyar Turai ta EU ta ci kamfanin kasuwancin yanar gizo na siye da siyarwa na AliExpress tarar euro miliyan 550 saboda gaza bin dokokin wato tsarin hada-hada ta yanar gizo, wato Digital Services Act, DSA, da suka shafi hana ya sayar da haramtattun kayayyaki a yanar gizo. Binciken da Hukumar Tarayyar Turai ta gudanar ya gano cewa kamfanin bai ɗauki isassun matakai ba wajen dakatar da sayar da jabun kaya, kayan wasa marasa inganci, kayan kai kwalliya masu haɗari da sauran kayayyakin da suka saɓa wa doka. Wannan dai ita ce tara mafi girma da Tarayyar Turai ta taɓa ƙaƙaba wani kamfanin kasuwanci na hada-hadar yanar gizo tun bayan fara aiwatar da dokar ta DSA, bayan da a baya aka ci tarar kamfanin X da kuma kamfanin hada-hadar sayar da kaya a yanar gizo na Temu. Mataimakiyar shugabar Hukumar Tarayyar Turai Henna Virkkunen ta ce yaduwar abun jabun kaya da kayayyaki masu haɗari ba abu ne da ya kamata a ɗauka a matsayin al'adar kasuwancin yanar gizo ba, illa gazawar kamfanonin wajen cika alhakin da doka ta ɗora musu. Masana harkokin kasuwancin hada-hadar yanar gizo na ganin wannan mataki na Tarayyar Turai zai ƙara matsa wa manyan kamfanonin sayar da kaya ta yanar gizo lamba domin su ƙarfafa tsarin tantance kayayyaki da kare haƙƙin masu amfani da ayyukansu. To jama'a, da wannan labari na fannin tattalin arziki muka kawo ƙarshen labaran duniyar namu na yau. Sai ku kasance da wannan tasha tamu ta Labari TV domin ci gaba da kasancewa da sahihai ingantattun labarai na abubuwan da suke faruwa a kullum a duniya. Kuma sai ku ci gaba da bibiyar tashar tamu ta Labari TV a YouTube channel da kuma tashar mu ta Labari TV a TikTok. Sai an ji ku, mun gode.